Réseaux sociaux, wannan al'amuran akwai haɗari da sharri mai girma cikinsu. Wannan réseaux sociaux, wani WhatsApp, wani Facebook, wani TikTok da sauran waɗannan hanyoyi kafafe na sadarwa, abubuwa ne da suke da kamar yuƙa ce mai kaihi biyu: ko ka yi amfani da su wurin alkhairi, ko ka yi amfani da su wurin da yake sharri ne. Ɗayan biyu ne. Wannan méga connexion da ake yi, wallahi suna da haɗari mai girma ga rayuwar musulmi, musamman mata, saboda su mata suna da rauni. Yaudararsu ba kamar yau da miji ba ne ba, saboda suna da taushin zuciya. Mata uwaye ne, kuma suke ba da tarbiyya, kamar yadda suke cewa al'ummu madarasa, ita uwa makaranta ce. To da aka ce suna da rauni, ba an raina su ba ne ba, a'a, halitta su ce, haka Allah madaukin sarki ya halicce su. Domin muna samun ƙararraki da yawa irin wannan. Kwana 3 da suka wuce, akwai wani ɗan uwa da yake haraka Canal, magidanci ne. In wata ya mutu yana yin abonnement. An san Canal ko? Canal Plus, wanda ake yin abonnement in kana son ka kamo tashoshi sai ka biya. Duk wata yana yin abonnement na jaka 5.5, su yi ta kalle-kallen tashoshin da suke so. To in aka kwanaka, in ya zo gida sai shiga wasu tashoshi waɗanda sai da jaka 11 ake iya samun su. Ya zo ya tambaya gida, sai matar shi ta ce mishi ba mamaki bonus ne 'yan Canal sun ka ba da. Ita ma haka ta ga abun. Wani wata kuma sai shi ta shi na jika 5.5 kamar da ya saba, kuma sai ya sake ganin waɗannan tashoshi. Yanzu da ya zo ya ga dai abun, sai ya tambayi wanda yake yin abonnement in yake tambaye shi, ya aka yi haka, wai Canal bonus suka ba da duk wata, wajen wata 4 ina ganin ƙari kamar abin nan na jika 11? Sai ce a'a, bari ya shiga ya gani. Da ya shiga sai ya ga duk wata ya na jika 5 kin nan da rabi da ya saba yi, sai a yi corriger shi. Ashe ita matar akwai tashoshin da take so ta yi kallo cikin wannan, amma ba a samu su cikin na jika 5.5, sai na jika 11. To sai ce ya dibo mishi wane ne ke yin abonnement. Sai ya samu lambar mutuna, sai ya sa a yi mishi bincike. Da an ka bincika, sai ya ce mishi ai ga inda ake yin abonnement, ake corriger abonnement ɗin. Sai ya zo, ina fatan kuna fahimtar zancen. Da ya zo ya bincika, sai mai yin abonnement ya ce ai wani ne da yake garan marshe nan cikin Yamai, yake garan marshe, shi ke zakuwa duk wata ya kira shi ya ce mishi ya maida mishi wanga abonnement da aka yi na jika 5.5, ya maida mishi na 11. Ya kwatanta mishi lambar shagon shi. Yanzu mutumin da ya zo bakin shagon sai ya kira shi, sai ya ga mutumin ke appel, sai ya zo ya sallama mai, yake ce mishi, na ga kana yin abonnement gidana, ko menene alaƙa ka da yin wannan abonnement ɗin? Kuma sai hiddo mishi lambar shi, ya ce na taɓa ganin lambar ka cikin appel ɗin salulan matata. A'a, sai mutumin ya yi mamaki, ya ce shi abin da ya haɗa shi da ita, sun zo sayayya shagon shi, dan nan ta ɗauki lambar shi. Me sai da kayayyaki ne, in dare ya yi sai tana yi mai message shi ma. Dan nan soyayya ta kulla tsakaninsu ta WhatsApp. Ta ce ba ta da armi, ba ta da miji, kun mata aure ce fa. Ya ce kashi abin da a tsakanina da matarka, ni ce mini ta yi ba ta da aure, alhali ashe mata aure ce.